A yau ne wasu ayari daga cikin mutanen Nijar suka fito zanga-zanga domin nuna adawarsu ga tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, bisa zarginsa da hannunsa wajen juyin mulki da aka gudanar da shi a ƙasar Nijar. Ma'ana, ana tunanin wannan fitina yana ɗaya daga cikin mutanen da suka sababa shi. Yayin da mutane suka fito domin nuna adawarsu da buƙatar cewa kamata a kama shi domin a tsare shi kuma a tuhume shi kan abubuwan da ake zarginsa na haifarwa a ƙasar Nijar. Wanda kama yau har yanzu ƙasar Nijar tana cikin halin ɗaɗɗar na wato ainihin afkuwan yaƙi tsakaninta da ƙungiyar ta ECOWAS. Hakan ya biyo bayan cece-kuce da ake tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma wato ainihin sojojin da suka yi juyin mulki kan ƙoƙarin cewa su miƙa mulkin zuwa ga wato hambararren shugaban ƙasan, shine Bazoum a halin yanzu. Sai dai shi shugaban ƙasan ya musa wato ainihin zargin da ake masa, wato tsohon shugaban ƙasan ya musa zargin da ake masa bisa wato ainihin juyin mulki da yake wato ainihin ƙasar Nijar, kamar yadda za ku ji a wato ainihin kafan yada labarai ta DW Hausa.
Wannan dai shine karo na farko tun bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Alhaji Muhammadu Issoufou ya fito ya nisanta kansa da zargin da waɗansu 'yan ƙasar da dama ke yi masa, daga ciki har da 'ya'yan jam'iyyarsa ta PNDS Tarayya, da cewa yana da hannu a kitsa juyin mulkin da ya kifar da shugaba Muhammadu Bazoum. A martanin da ya mayar a wata fira da ya yi da mujallar Jeune Afrique, Alhaji Muhammadu Isu, wanda ya ce ya ji bakin ciki sosai kan zargin da ake masa, ya ce bai ga wata riba da zai ci ba idan Bazoum ya rasa mulki, hasali ma asara ce babba a gare shi. To ko yaya jam'iyyar PNDS Tarayya ta ji da hujjojin da tsohon shugaban ya bayar domin kare kansa da waɗannan zarge-zarge? Malam Sanin Muhammadu mamba ne a kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PNDS Tarayya.
Mu a matsayinmu na 'ya'yan jam'iyyar PNDS Tarayya mun ji daɗi sosai. Mun gamsu kuma hito tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou bisa kai ga zarge-zargen da wasu wanda har ta kai ma yanda 'ya'yan jam'iyya akwai waɗanda sun ka riƙa suna zargi. Kuma muna fatan duka 'ya'yan jam'iyyar mu za su gamsu da wannan. Babban abin da muke fata shine su ma magabatan namu kowa ya sa ruwa cikin zuciyar shi.
To sai dai ga bisa dukkan alamu ba duka 'yan Nijar suka gamsu da bayanan da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Isu ya bayar domin barranta kansa da juyin mulkin ba. Alhaji Idi Abdu, wani ɗan fafutuka a jamhuriyar Nijar, na daga cikin masu wannan matsayi.
Hutawar da ya yi ai a jarida ce, kuma mutane ba su ji shi ba, ya huto ya soki kudata ɗin ko. Kuma wagga hutawar da ya yi da abubuwan da yake zawa na haɗi, babu wani abu wanda mutane ba su sani ba, kuma babu wani karatu da zai kaɗanta ma mutane. Kasan gaskiya sunanta gaskiya, kuma mutane suna cikin bisa bakansu da hujjoji ne gare su wanda suke kwatanta dole ne baya yiwuwa ne sai da hannun shi cikin wannan juyin mulki.
To amma Malam Ibrahim na Maiwa, ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyoyin farar hula da ke goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar, ya ce ba damuwarsu ba ne tsohon shugaban ƙasar ya fito ya kare kansa kan maganar juyin mulki. Fatan su shine sojojin su ɗauki mataki a kansa a bisa laifukan da ya aikata a baya.
Mu dai juyin mulki an kai. Shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Isu ba mu jiraye shi ba ya huto ya yi magana ko kai ya yi magana. Wannan zancen shi ne. Mu mun ma shawara ma soja ta cewa Muhammadu Isu yana cikin mutanen da muka yi wannan kira na in suna da laifi dukansu ya kamata a kai su kotu a hukuntashe su. Kuma sai ya huto ma ya kwatanta cewa shi yana jira ya ga ma an sake tsohon shugaban kasa kuma an maida shi mai mulki. Dama mu mun yi imani da Muhammadu Isu tun da sojin da suka yi juyin mulki sun ka ɗauki mataki na cewa za su aiki da abun da al'umma take so a raba mu da ƙasar Faransa. Mu mun yi imani da cewa duk matakin da ƙasar Faransa za ta ɗauka, Muhammadu Isu ya goya mata baya.
Ya zaka dai a daidai lokacin da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar ke ƙoƙarin kare kansa daga zargin kitsa juyin mulki, sabbin hukumomin sojan ƙasar ta Nijar na ci gaba da kamen 'ya'yan jam'iyyar ta PNDS Tarayya, musamman waɗanda suka fitar da sanarwoyi na kawo goyon baya ga shugaba Muhammad Bazoum, inda yanzu haka ake riƙe da gwamman shika-shikan jam'iyyar da suka hada da Mamman Sani Muhammadu, ɗa ga tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Alhaji Mahamadou Issoufou. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gefe guda kuma wasu dandazon mata sun fito domin nuna goyon bayan su ga juyin mulkin da aka yi a ƙasar Nijar ɗin. A yayin da kuka sani cewa ɓangarori ne guda biyu suke wato ainihin nuna adawa. Wasu ɓangarorin suna goyon bayan juyin mulki, wasu kuma ɓangarorin suna goyon bayan ko ba sa goyon bayan juyin mulki, ma'ana suna goyon bayan adawa da mulkin dimokuraɗiyya.
Sai dai wayanda suke goyon bayan juyin mulkin sun ninka wayanda suke wato ainihin goyon bayan dawo da mulkin demokuraɗiyya ƙasar, kamar yadda dalilai suka tabbata game da haka. A yanzu dai ana nan ana ta ci gaba da wato ainihin musayar yawu tsakanin ƙungiyar ECOWAS ɗin da kuma sojoji.